Jiya muka samu shiga wajen Sheikh Abdul Jabbar. Jiya nan ce ko shekaran jiya? Ka gani ko? To the same abin da muka gani muka fahimta tare da shi, irin abin da ake yi Malam Zakzaky shi ake masa. Sai a zagaya a faɗa masa manya-manyan almajiransa wasu sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kuma sai ka je yana magana a kansu, wane ya mana kaza, mun yi mamaki, wane kaza yake mana, wane maƙiyin mu ne ashe. Gani ya kori ji. To saboda haka wani sabon strategy ne na Yahudawan duniya, Isra'ila da Amerika, su suka san me suke yi mutum in sun kai shi. In ma yana magana ya gaji kaman ba shi ba. Ko ba lura ba, in yana magana ya gaji kaman ba shi ba, kuma su suka san wani mataki suke ɗauka. To yanzu ana Abdul Jabbar na ga abin da suka matakin da suka ɗauka a kansa, ko za su sake shi ma ƙarshen ya sun yi irin ta sosai. To fatan dirasan da muke a kai shine, mu a matsayin mu na mabiya, ko me aka ce ma wanda malamin ka ne ko jagoran ka, ko me aka zo aka ce ma ya faɗa kanka, ce ne ƙarya ne, baka yadda ba. Ya ce ba ruwansa da kai, ka ce ni yanzu nake ruwa da shi har da tsaki. Yanzu nake ruwa da shi har da tsaki. Ina yan uwan mai Ashabul Kahfi? Wannan abin da yake faruwa makirci ne na Yahudawan duniya, kuma daman kadiyar Sheikh Abdul Jabbar Isra'ila ne da Amerika. Kuma gwargwadon yadda suka yi ƙarfi wajen faɗa da mu, ai gwargwadon da Allah su ma ke matsa su. Yanzu ku duba halin da Isra'ila da Amerika suke ciki mana. An lura? Har da wasu gungu da aka tayar da sunan wasu almajiran Malam Zakzaky ne sai kai masa ziyara. Da sunan harka. Sai kai masa ziyara. Ko bayan sun fito daga ziyara, wai wani ya koma daga cikinsu yana kuka. Ya ce masa, wallahi Allah gabata malam, ba za a iya cin amanar ka da ni ba. Ni na kusa da Malam Zakzaki ne, ni almajirin Malam Zakzaki ne kusa da shi. Kuma gaskiya duk shi ya shirya wannan abubuwan. Shari'a kamar ta lalace Malam Zakzaki ne. Ba ka ga da aka ɗau ana sakinsa da kwana 4 aka kama kafa? Adi shi ya tsara komai. Malam Zakzaki wannan dattijan fa Allah. Da ba da bakinsa ya gayan ba. Kun lura, kun gane sharrin jahiliya? Ta haɗa malamai a juna, ta haɗa malami da almajiransa. To wannan abin da yake faruwa da su Malam Yakubu da haka ga duk a gidan kurkuku aka tsarawa. Ake gaya, ake kai wasu sai labarai rututu, wasu maƙiya Allah da ita jahiliyar ta samar, ko in ce Amerika da Isra'ila sai ka samar. To yanzu wannan shine halin da Malam Abdul Jabbar yake a ciki. Da ba ni ne na je da kaina ba, wani ya ban labari. To ni ne muka zauna. Kuma Allah ya zauna da ni gobe kiyama a maimaita wannan magana. Kun lura? Da manya-manyan mutane na tare da shi bayan Allah. Duk wani mutum da yake cida a waje da ba da gudunmawa a kansa, ana zuwa kai masa labarin a ce wane ne yake ba da matsala a kan lamarin shi, kuma ba gani yake ba, jin duk abin da ake a waje ba ji yake ba. Sai yadda in wannan sun je ce wane an ba mu labarin abin da yake shi da Allah. Kai kuma ka san abin da kake aikin Allah kake yi na ba da gudunmawa a ga ya fito. An lura? To shine wanda muka je daga ciki, wani yana ta gumi kamar zai kuwa ya samu damuwa. A yana mana tukin mota ba daidai ba. Nace kaga Allah ga wata mana ka samu nutsuwa. Nace maza Allah ta'ala ne ta bakin Annabi Muhammad ya ce mana, wansur akhaka zaliman kana aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka, shine azalimi ko zalunta sa ake. Nace wannan umarnin waye? Ya ce ta Annabi Muhammadu. Daga wa? Ya ce daga Allah. An ce in ya yarda ka taimake shi? An ce sai da sharaɗin shi wanda ake zalunta ɗin, ka gane an zalunce shi, sai ya yarda ya ce kai masoyinsa ne zaka taimake shi, ko zaka yi aikin ne saboda Annabi ne ya ce ka yi? Annabi ne ya sa ni aiki. To alabashi in na taimake ka zaka na ce masa yanzu misali da za mu ga wata saniya masifafiya ta kafe a ruwa ko kwata, inda za mu je mu ce za mu ciro ta, ga ta masifafiya, taimaka mata za mu yi, amma me za ta yi mana? In muka tsaya za ta iya me? Haka shi mu za ta iya yi, saboda ba ta san me muke ba. To wanda yake gidan kurkuku bai san me ake a waje ba. Amma ita jahiliyar a yaƙe ta ta fuskacin cewa muna aikin ne daman ba dan su waɗanda muke cewa an zalunci, a'a, sarahatan hujja ta kowane janibi mun gane an zalunce su. Misali, ai ba Malam Zakzaki ana kai mun waƙiya bai fi shekara 3 ba. Ba an dinga yawo cewa wai an turo sai Muhammad ya ce wai ya zo ya ce mini sai ya ce kan na ƙara saka sunansa a waƙa, ni maƙiyinsa ne. To lokacin da baki ake faɗa ai, sai na ce Allah ya sa sai Muhammad din ya zo ya same ni in bashi sako ni kuma. Da ya zo din ya ga yancan, ai ni da man ba Malam Zakzaki ne ya ce in yi magana a kansa ba.
Annabi Muhammad ne ya sa ni, sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wansur akhaka. Kila wani ya ce mana zai ne dan uwanka, ga kan wani ma in yaji wannan magana ka ga ma ashe ma duk da ai ga san kila wani yaji wannan ya ce ga ji ko ashe ma duk daidai ne. A ba ka riƙe nufi ba. Sigar haka annabi ya ce ai wansur akhaka zaliman kana aw mazluma, ko ka taimaki dan uwanka mutum daga mutum, ba fa sai musulmi ba, kai ba haka ba. Wansur akaka, hatta halittar Allah, yar uwarka ce halitta ta Allah. Yanzu irin wannan abin idan dabba ta faɗa zaka taimake ta din, kamar da nake kawo saniya, in ka ganta in ka barta, ai kaga kai ne zaka samu matsala. Amma in ka taimake ta ba, sai a samu hikimomin da za a fidda ita daga matsalar da take ciki. Umarni ne na Allah, ai uwarka ce halitta ta Allah, ta faɗa wani hali take buƙatar taimako, ka taimake ta. To wallahi jahiliya Amerika da Isra'ila sun tsara, hatta Sheikh Abdul Jabbar sai sun raba shi da almajiransa, in dai ba su almajiran ne suka yarda Allah suke bautawa a biyayya ga Malam Abdul Jabbar ba, in dai magana da ake kawowa ne daga gare shi, za su daina komai da komai. Haka nan almajiran Malam Zakzaki hafizahullah, abin da aka rinka kawo mana da kuma abin da yake faruwa yanzu har wala yau, duk wannan strategy ne na jahiliya. Ko mu mun gano, har nake cewa ni zan gaya mutane, ko ni ne aka kama aka je aka ɓoye na daɗe, ko me aka je ba ni na faɗa kanka ƙarya ne. Su jahiliya program akwai abin da suke a wanda suka kama magana ba za ka je kawai ana ta yin daga ko ba ku lura ba. Kuma guri ne da aka saka ka baka tare da kowa ba, ba ma'amala da ka duk wani abu da suka san cewa wannan ci gaba ne. Su kuma ba tsoron ba ruwansu da lahira, saboda su lalata, tun da kafiran duniya sun ce kai matsala ne, a samar da matsala a lalata ka, a lalata da'awa ka, alhalin da'awan nan ita ce usuli na addinin da Allah ya aiko annabi Muhammad da shi. In ba a yi ba, ba za a je aljanna ba. Har su jahiliyan da masu tsare mutane a gidan kurkuku, in ba su yi addini irin abin da Malam Abdul Jabbar yake faɗa, irin abin da Malam Zakzaki yake faɗa, in ba wannan hanya aka ba, inda mutum zai je aljanna. Amma sun yarda su ba da gudunmawa a rusa abin tare da su, su samar da mutane a gida, su samar da mutane wasu a can a gurguku. Kowa akwai abin da yake, kowa akwai abin da ake gaya ma. Kuma wannan abin tun kafin tawayiya muka taɓa jin wannan strategy ɗin. Wata rana muna masallacin Ado Bayero da yake a can ake firi huɗu ba kafin tawayiya, da mai jawabi yake kaiwa ga makircin da kafiran gwamnatin Misra ta shiryawa Ikhwanul Muslim, za a kama mutane a kai su gidajen kurkuku. Sai a zo a ce kai wani ba dan uwanku ba ne dama? Yace imana dan uwanmu ne. Ai ka ji abin da yake faɗa a kanku. An lura da haka suka haɗa gaba a tsakankani. Haka malamin shi ma da haka suka rusa gwagwarmayar yan Ikiwa Muslim na Misra da na irin na Algeria ɗin nan. To jama'a, idan kiɗa ya canza, mu ƙyale duk wani wawa mai zage-zage. Da Nelson Mandela shi ma haka aka yi aka raba shi da mutane. To jama'a, idan kiɗa ya canza, rawa tana canza. Duk abin da zaka ji daga bakin manyan mu, ai musu uzuri. Ko me wannan abu, ko me, domin ku su azalimai shirye suke su samu abokan zama a wuta. Isa suke shirya wa'annan abubuwan. Da sai da ke hafizahullah da Malam Abdul Jabbar, bukatun da suke da shi gagaruma shine mu rufe ido mu a matsayin mu masoyansu, mu dinga gaya wa Allah yana ji. Duk wannan makircin Allah zai warware shi. Amma an kulla manya-manyan makirci, kuma gwamnati ta shirya abinta da bisa izinin kafaran duniya, Amerika da Isra'ila. Karar ba shi wannan da ya faɗa mana, wanda ya bayan an fito ɗin wai ya koma yana kuka yake ce masa Malam Zakzaki ne ya shirya gidoga, yana so kada Malam Abdul Jabbar ya fito, ko in ya fito yana ebe mutane. Dan Allah na Malam Zakzaki mutane ke nema, in ya fito zai kwashe masa ɗalibai. Yasa duk gidoga duk lalata shari'ar nan da aka yi, wai har Malam Zakzaki ya turo wani lauya da zuma ya taimaka Malam Abdul Jabbar, ashe makirci ne aka tsaro haka ba. To abin da ya ɗauki sayar kenan yanzu. To su da muka tashi ma ke ce kai mu kan mu amana irin wannan tsakaninmu da jagoran mu. Sai da ku shiga hankalinku, aikin jahiliya ne, kuma ku riƙe wuta da yawan zuwa tunda ana bari ku zo ku ziyarce shi, ku rinka jin irin wannan kuna ganin lafiyarsa, amma ba ruwanku da abin da zai gaya. Ko kai da ka zo zai dinga dura ma a shari'a ce maka kai ka cuce mu, ka mana kaza, kawai ka haƙura. Allah ne ya san iya abin da mutanen nan suke in sun saka mutanen in sun saka bayan Allah na a gidan kurkuku. Kuma ban manta ba, wata rana akwai Malam Yakubu, wata magana da ya taɓa faɗa, ce Kar kai fatan waƙi'a, kar kai fatan a kama ka a kai a gidan kurkuku. Duk da ka shiga hannun jahiliya, duk abin da ka sani kana manta da shi. Duk sanda aka saka a wannan gidan, duk abin da ka sani kana manta da shi, sai dai inaya ta Allah ta zo. To a Allah muke, kuma ga shi muke neman inaya. Kuma wallahi wannan abin ba zai hana mu addini ba. Gudun mu wajen Allah muke neman ta kawai. Allah ya taimake mu akan azalimai. Fin ƙarfi in dai na zahiri ne sun fi ƙarfin mu, amma tunda muna da Allah mun fi ƙarfin su. To kuma mu duk magana da za a kawo mana a ce mana wani ya faɗa daga cikin jagororin mu, kar mu yarda da ita. Kar ku sha mamaki hatta irin su Shak Turu din sun fito, kar ku sha mamaki irin waɗannan abubuwan an je musu da irin su har su. Kar ku sha mamaki wannan dogon zaman da suke a hannun su. To sai dai al'amari na Allah madaukakin sarki ya ƙwace mu, kuma makirci ne na kafircin duniya. Saboda haka duk wanda yake ganin cewa bai cancanta mu riƙe wa addu'a wuta ba, to wannan mahaukaci ne. Duk mai ganin wani abu za a fito, kaga yadda suka kunno cikin mu, kun ga irin abubuwan da suke yi yau. Daga ciki har yake cewa akwai waɗanda suke shirya za a yi zanga-zanga wai saboda shi. In dai saboda shi ne bai da a yi zanga-zanga ba. To a nan nake cewa mu ma a makaranta ma na taɓa faɗa ko masu surutai daga cikin cewa mutanen Malam Abdul Jabbar sun ci amanarsa, ba sa muzahara irin ta 'yan Shi'a. Ai a nan ma na taɓa dawa makaranta na ce ba maslahar mutanen Ashabul Kahf ba ne ba su yi muzahara. Muzahara dole sai kana da tsaro. Mu ma da muke da Harisa, ka gani sai da suka karya harisanci dan su zo mutanen mu cikin su. Ana waƙi nan dama sun sa a raina Harisa, sun daɗe suna foundation ɗin raina Harisawa da Umarau. Aka raina Harisawa, suka karya yawa, suka karya abin da ya shafi. Kaga ma wannan takarda ita ce dai abubuwan wannan hannu da hannu ya ba mu ita. Haka ya yarda ya kasance ba ruwansa da al'amarin gudanar da siyasa, ma'ana bai imani da kowane ɗan siyasa ɓangaren siyasa. Kaga wannan shi ma haka yake a harka. Ko baka lura ba, ba akwai wanda suka ɗimotu cewa mu shiga jam'iyya ne mu zaɓi wani ba a sako su sayid. To ya ce bai imani da cewa wani ɗan siyasa ya taimake shi ba, a wajen Allah yake neman taimako, addu'a yake so ga al'umma. Kuma bai yi imani da cewa a fita a yi zanga-zanga ba, domin wasu za su shiga cikin mutanensa su yi ɓamɓarama. In aka samu ƙwaya ɗaya daga cikin na kusa da ne ya shigo ciki, sai su zo kawai su yi hotonsa, shi suke so ya fito a ciki. Sai a sa kibiya ta nuna shi a ce wannan ma na kusa da shi ne. Alhalin mafi yawan wanda suka zo ɗin kuma duk 'yan ta'adda ne aka kawo dan su yi ta'addanci, a ce Abdul Jabbar ne yasa. Yace duk wannan dai yana cikin nan jawabin cewa ban yarda da wannan ba daga cikin magoya bayana. Wanda yake da goyon baya da tausaya mana ya ci gaba da yi mana addu'a, kuma lalle tabbas ita yake buƙata, tabbas ita yake buƙata. To in mutane ban san me jahiliya ba, to mataka a hankali. Yanzu sun ɗauki mataki na haɗa rigima tsakankanin ba wai almajiran sai ba, ga haɗa almajiran Malam Abdul. Kuma a yanzu haka na haliyan halin da ake ciki, ko Juma'a da ta wuce an je a wajen zikiri an ɗan yi dambe, saboda ya turo ya ce da wani da wani makiyansa ne kasa ƙara riƙe lasifika. Sai kuka zo kuma ne manya za su ɗaura lasifika ake ja alƙur'an baka isa ba. Kun lura? To mu yi wa malaman mu uzuri. Mu ba mu da gata sai Allah, ba mu da gata sai Allah. Mu yi wa malaman mu uzuri, ko me za a fara, ko sai ne, ko a yanzu ne aka ce sai da ya ce kaza akan wani, ka san ba sai da kake bauta ba, Allah kake bauta. Ko ba ku lura ba? Ba sai da muke bauta almajiran Sheikh Abdul Jabbar ba, Malam Abdul Jabbar muke bauta ba. Mai ba da gudunmawa akan zaluncin da aka yi masa, kuma mu yanzu ma muka daura dan ba wajen ba da gudunmawa da tona asirin makircin da ake haɗawa, alabashi ko a kashe mu ko da da za a yi mana dai a yi mana. Amma muna gani ba za a zalunci mutum kuma mai shiru da bakin mu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba in dai mutukan muna raye. Eh dai mu ma a kai mu can a zaune da mu tare da su, amma dai lalle za mu ci gaba da gudunmawa iya abin da Allah ya hore mana har mu shiga ƙarƙashin tukunya. Kar Allah ya jarabe mu jaraba da za ta hana mu faɗa abin da muka sani. Illa iyaka kuma matakin da su ɗauka to amma dai muna neman taimako wajen Allah. Saboda haka wanda bai san halin da ake ciki ba, jama'a mu sani da abubuwan da yake faruwa. Kuma duk daga cikin almajiran Malam Abdul Jabbar, duk wanda aka ya tunzura ya fusata yana maganganu akan Malam Abdul Jabbar ne, shi ma ma'azuri ne, a masa uzuri. A almajiran sai duk wanda ya tunzura yana wasu maganganu, shi ma ma'azuri ne. Jama'a, dan dama ne muke na fitinar da ya kamata a yaka. Wanda ya tabbata ya kamata kai mamaki, ba wanda ya fitinu ba a irin abin da yake faruwa. Wanda ya tabbata shi ya kamata kai mamaki, ba wanda ya fitinu ba. Yanda ita Amerika da Isra'ila da jahiliyar Najeriya suka riƙe wuta wajen takurawa Da musgunawa da wulaƙanci da cin zarafi da ƙasƙantarwa ta gefen su sai jagora, saboda ya fusata ya yi wata magana take da alaƙar tunzura mutanensa su yi wani abu wanda sauka daga asalin hadafinsa ne na baya, shi suke yi. To idan shi bai fusata ba, daga cikin almajiransa aka samu wasu suka fusata suka ce za su yi wani abin ko da ba da izininsa ba, su ma ma'azurai ne, kuma gwamnati ta jawo su ma ma'azurai ne. Haka nan a cikin gida, irin mutanen da ake tasawa a gaba, irin kamar Malam Yakubu ɗin nan, da gwamnati ta zuba karnukanta, ma'aikatanta suka tasa su a gaba da sassaƙa da zagi da cin mutunci da cin zarafi, su ma so ake a ƙure su, su fusata su ce kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To a ire-iren su muƙaddara la samala ba zai yiwu Malam Yakubu a iya ƙure shi ba, haka Allah ya abanza. Amma wasu ɗan da ku ƙananu, wani ya fusata ya maganganu, shi ma a yi masa uzuri, shi ma an zo dandamalin nan ya cancanta ya yi haka ɗin. So yake sai jagora ya bashi kariya akan abin da ake faɗa a kansa. Shi kuma jagora halin da yake a ciki ɗin ba zai shawo da luri ba, makircin da ake cikinsa, kullin da ake a cikinsa. A je a nemi talimin da aka ce Malama Zina ta yi jiya ne ko shekaran jiya, an ce ta yi talimi, ta kawo abubuwan da aka rinka yi a lokacin da suke tsare da bayan an dan man labari ne, ba zan faɗa ba sai ka je gaji. Ta kwatanta irin abubuwan da ake na kai musu tsegun, haka aka ce. An ce ta ɗan kawo irin wa'annan abubuwan in mutum ana zaune a gidan kurkuku, hanyoyin da jahiliya ta bi wajen haɗa su da rigima da mutane da sauransu. Malam Yakubu fa, an lura irin su Malam Yakubu da sauransu da haka, hatta kuma abin da ya shafi jagora ɗin, har take kawo misalin cewa, na manta abin da ta faɗi sunansa ɗin da Ingilishi, cewa ba ta san wani lokacin an yi ba, za a iya ɗauko kan mutum sai a samu wani actor a cire ya sa kan wani. Ko baka lura ba, jahiliya ta iya zama a ƙashin kanta, sai a ɗauko wani kan wani malamin da a baya sai a ɗora, sai a je a kai musu hoton a nuna musu, a ce wannan malam wane kenan, ba shine Yakubu ya na Katsina ba? Ai kullum da su muke zama, an lura muke tattauna abin, ko ba ku lura? To kaga da kanta take ga irin wannan. To irin an yi amfani da irin wannan strategy lokacin jahiliya din a waƙiyar nan ta Buhari la'anatullahi alaihi, kuma an ka kai wa su sai din irin wannan abubuwan. To ina makawa? To saboda haka yi mun taka a hankali, wala mu riƙi ibada da abin da ya shafi ya yake da suna a addu'o'i manya-manya da muka sani, mu miƙe tsaye jama'a. Wannan magana da Shata na ce ya faɗa ko na yan arewa ko babbaci ko to yan gwagwarmaya ma barbaci, gwagwarmaya ma akwai gyara. Wallahi mu miƙe mu nemi Allah, shine maganin wannan musibar. To nan za mu yada zango a wannan karatun da muka yi, amma ina gabar mu maimaito.